Wata ƙididdiga ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da babban tarihi akan ƙungiyoyin ƙasar Ingila. Kulab ɗin na ƙasar Sifaniya ya samu nasara sau 13 cikin wasanni 19 da ya buga da ƙungiyoyin ƙasar Ingila, inda a ƙididdiga ya samu nasara kaso 68.4 cikin 100, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal da Manchester United dukansu suna son 'yan wasan tsakiya Moises Caicedo da kuma Alexis Mac Allister, kuma suna cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyoyin za su fifita wajen neman saye a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, in ji Telegraph Football. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na sha'awar jin bayanan makomar Musa Diaby. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League na ƙasar Ingila da na Serie A na ƙasar Italiya suna zagaye don sanin yanayin tauraron ɗan wasan na Bayer Leverkusen, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana. A nan kuma, kawo yanzu dai ƙungiyar Jose Mourinho AS Roma tana mataki na uku a teburin gasar Serie A a gaban Milan da kuma Inter. Rabon da AS Roma ta kasance a wannan matsayin tun kakar wasan shekarar 2017 zuwa 2018, bata sake kammalawa a saman teburin 'yan hudun farko na gasar Serie A ba. A nan kuma, tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙasar Faransa Zinedine Zidane ya yi magana akan tsohon ɗan wasan gaban ƙasar Brazil Ronaldo Nazario. Zidane ya ce, babu wani tsari ko dabara da zai iya dakatar da Ronaldo idan ya tunkaro masu tsaron baya. Yana da sauri da fasaha. Duk lokacin da Ronaldo ke da ƙwallo, yana iya yin gudun mil 2000 a cikin sa'a ɗaya, in ji Zidane. A mafi yawan lokuta, sanin kowa ne, 'yan wasan ƙwallon ƙafa sun fi yin sauri da gudu ba tare da ƙwallo a ƙafarsu ba. Amma fa shi Ronaldo ya fi yin sauri idan da ƙwallo a ƙafarsa fiye da babu ƙwallo a ƙafarsa, kamar yadda Zinedine Zidane ya bayyana. A nan kuma, tsohon ɗan wasan tsakiya na Chelsea John Obi Mikel ya bayyana cewa yana ganin akwai rashin shugabancin 'yan wasa a Chelsea, wanda shine yake kawo babban rashin nasarar ƙungiyar kawo yanzu. Mikel ya bayyana cewa Azpilicueta ya daɗe a ƙungiyar, kuma shi mutum ne mai ban mamaki kuma yana da nutsuwa. Shugabancinsa na ƙwarai ne, amma a cikin ɗakin sanya sutura ana buƙatar samun shugabanni. John Obi Mikel ya ƙara da cewa a zamaninmu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, muna da shugabanni a ɗakin sanya tufafi wanda suka haɗa da John Terry, Frank Lampard da Didier Drogba, waɗanda su ne suke nusashe mu abubuwan da suka dace da waɗanda ba su dace ba, wanda a yanzu nake gani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta rasa wannan. Wani rahoto ya bayyana cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City sun buƙaci a sanar da wakilin ɗan wasan bayan Eintracht Frankfurt Ivan Dick, wanda kwantiraginsa zai ƙare a lokacin bazara, da ya sanar da su halin da ɗan wasan ke ciki a ƙungiyar, in ji jaridar 90 Min. A nan kuma, ɗan wasan gaban Real Madrid Vinicius Junior ya yi magana akan ɗan wasan da yake ganin ya fi kowane ɗan wasa kyau a duniyar ƙwallon ƙafa. Vinicius ya ce, ina ganin Cristiano Ronaldo ya fi dukkan sauran 'yan wasan ƙwallon ƙafa kyau. Abin da zan iya tunawa game da Ronaldo shine cin ƙwallaye, cin ƙwallaye, cin ƙwallaye a koda yaushe. Ina da fastocin Ronaldo a bangon ɗakina lokacin da ina ƙarami. Ya kasance kuma har yanzu shine gwarzo na ƙwallon ƙafa kuma abin koyi na. Wani labari ya bayyana cewa Kylian Mbappe na shirin gaya wa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG cewa da su sake yin sabon tayin sayan ɗan wasan tsakiyar Manchester City Bernardo Silva a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, domin ya sake haɗuwa da tsohon abokin wasansa tsohuwar ƙungiyarsu ta Monaco. Wani bincike da fagen wasanni ta yi ta gano cewa a tsakanin shekarar 1994 zuwa shekarar 1999, ɗan wasan gaba Ronaldo Nazario ya ci ƙwallaye 115 a wasanni 134 kafin ya samu raunin gwiwarsa na farko. Wannan yana tsakanin shekarunsa na 17 da shekaru 22 na ɗan wasan, kuma ya yi hakan a dukkan gasannin La Liga da Serie A bayan da ya fuskanci manyan 'yan wasan baya Paolo Maldini da kuma Cannavaro da Thuram da kuma mai tsaron raga Buffon, wanda hakan ke nuna cewa tabbas da Ronaldo Nazario ya ci gaba da fafata wasanni ba tare da raunin gwiwa ba, da ya kafa tarihin da karya shi sai an jinjina kuma sai an sha wahala sosai.
A nan kuma, wakilin ɗan wasan gaban Real Madrid Mariano Diaz ya tabbatar da cewa ɗan wasan zai bar Real Madrid a lokacin bazaran nan. Yana da tayi daga ƙungiyoyin gasar Serie A, Bundesliga da ma Premier League, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. Shi dai Mariano Diaz ya rasa gurbin fafata wasa akai-akai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman a ƙarƙashin kocin ƙungiyar Carlo Ancelotti, wanda hakan ke nuna ƙara cewa ɗan wasan ba shi da makoma mai kyau a ƙarƙashin kocin da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma, ɗan wasan bayan Chelsea, Kalidou Koulibaly, ya bayyana cewa na yi matuƙar nadama da rashin jin daɗin yanayin aikin Thomas Tuchel da Potter a Chelsea, kociyoyi guda biyu da aka kora. Amma yanzu dole ne mu mai da hankali kan aikin Frank Lampard. Ya kasance babban gwarzon wannan kulab ɗin, in ji Koulibaly. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City sun fara tattaunawa da tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid, Liverpool da sauran ƙungiyoyi, Rafa Benitez, domin maye gurbin kocin da suka kora, Brendan Rodgers. Mai Buta, Mai Buta, Mai Buta Investment, dan kareren kantin sayar da kayayyakin sanyawa a jiki. Mai Buta Investment kanti ne na gani na faɗa gun sayar da kyawawan atamfofi, les-les, jakonkuna tare da dankara dankaran shaddoji. Ba za ku gane me ake faɗi ba, tabbas sai kun je Mai Buta Investment da ke kasuwar Kantin Kwari, 'Yan Tebura Mall. Saba adan a zo a gani ba zai yiwu ba sai da kayan Mai Buta a jikinki, 'yar uwa. Haka zalika samari da magidanta, adan ku ba zai kammali ya ƙawatu ba sai da shaddar kantin Mai Buta Investment. To Mai Buta, ki ga kyawawan Switzerland, za ki samu atamfa mai ɗauke da takalminta har da jakarta a kantin Mai Buta. Haka zalika akwai atamfa materials da kuma atamfa mai ɗauke da hula, duk a Mai Buta Investment. Haka zalika a Mai Buta akwai dukkan nau'in kalar shaddoji na zamani na gani na faɗa, waɗanda kwamishinoni da manyan masu mukaman gwamnati suke sanyawa suke ɗaukar hankalinku. Adireshin Mai Buta Investment yana a kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko kuma ku kira mu a lambar waya 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Ku zo Mai Buta Investment ko don fita kunyar iyalanku domin sayan kayan mu akan farashi mai rahusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka: Ko kuma nambobinmu na WhatsApp, duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.